Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin da muke ɗauke da su a daidai wannan lokacin. Zare ku ji irin furucin da shugaban ƙasar ta Nijar Abdurrahman Tchiani ya bayyana akan cewa duk wata tarzoma da kuma duk wani tashin hankalin da ke addabar ƙasar ta Nijar, ƙasar Faransa ce sila, kuma kazalika duk 'yan ta'addan da suke addabar ƙasar ta Faransa, suke addabar ƙasar ta Nijar, da haɗin bakin ƙasar ta Faransa a ciki. Sannan kuma duk wani yunkuri da ƙungiyar ECOWAS da kuma ƙasashen Afirka ta Yamma take domin yaƙar Nijar, Faransa ce take tanzara su, kuma kazalika burin Faransa ce ta ga an yaƙe su. Sai dai kuma kazalika za dai ku jadda ƙasar sojojin Nijar suka amince da ƙasar Algeria da ta shiga tsakanin rikicin siyasar da ke gudana a ƙasar ta Nijar. Kazalika dai za yi ƙara jin wasu rahoton da suke fitowa kai tsaye da ƙasar ta Najeriya. A daidai lokacin da ake murnar 'yancin kai, su 'yan arewacin ƙasar ta Najeriya sun ce cewa babu wata 'yanci a ƙasar ta Najeriya. Don haka maimakon su yi murnar 'yancin kai, gwara su yi zanga-zangar lumana domin ganin an saki 'yan uwansu, kuma kazalika 'yan bindiga sun daina addabar rayukansu. Sai dai kuma duk wayannan abubuwan da suke faruwa a arewa, gidan jaridu da kuma manyan malamai game da 'yan siyasan arewan sun yi kunnen uwar shegu, kuma kazalika sun nuna ma kamar ba su san talakawan arewa suna wannan gudanar da zanga-zangan ba. Masu sauraro, sai ku gyara zama tsaf domin jin cikakkun rahotannin. Idan wannan shine farkon ka mana ziyara wannan cewa mai albarka, muna so da ku danna mana subscribe da kuma danna mana ƙararrawar sanarwa kamar haka. Ga dai cikakkun rahotannin. Sojojin Nijar sun amince da shirin Algeria na shiga tsakani a rikicin siyasar ƙasar. Algeria ta sha yin gargaɗi kan amfani da ƙarfin soji wajen warware rikicin Nijar, inda dakarun da ke gadin fadar shugaban ƙasa suka yi juyin mulki a watan Yuli. Jamhuriyar Nijar ta amince da tayin da Algeria ta yi mata na neman shiga tsakani a rikicin siyasar ta, kamar yadda ma'aikatar harkokin wajen Algeria ta faɗa. Ta faɗa mako 5 baya da Algeria ta tsara wa Nijar ɗin wani shirin miƙa mulki ga fararen hula a tsawon wata 6. A wata sanarwa da ta fitar ranar Litinin, ma'aikatar ta ce Algeria ta karɓi saƙon amincewar Nijar kan shirin shugaba Abdulmajid Tebboune na shiga tsakani. Shugaban Algeria Abdulmajid Tebboune ya baiwa ministan harkokin wajen ƙasar Ahmad Attaf umarnin ziyartar Niamey ba tare da ɓata lokaci ba da nufin fara tattaunawar tare da dukkan masu ruwa da tsaki, a cewar sanarwar. Sai dai har yanzu ba a ji ta bakin sojojin juyin mulkin Nijar ba kan sanarwar. A ƙarshen watan Agusta, Attaf ya ce Algeria ta yi magana a lokuta da dama da shugabannin mulkin sojan Nijar tare da samar da wani shiri na mayar da ƙasar kan turbar tsarin mulki. Algeria ta ce za ta samar da tsarin da za a yi wa kowane ɓangare da rikicin ya shafa adalci da kuma ɗaukar nauyin wani taro da zai yi duba kan ci gaban yankin Sahel. Shugaban Najeriya Bola Tinubu a watan da ya gabata ya ce yana neman mayar da doka bisa tsarin mulki tare da magance matsalolin siyasa da na tattalin arziki a Nijar, ya kuma yi maraba da duk wani goyon baya da zai taimaki tsarin. Tinubu dai shine shugaban ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen Afirka ta Yamma, wato ECOWAS CEDEAO, wacce take ƙoƙarin sasantawa da sojojin juyin mulki domin ganin sun dawo da Bazoum kan karagar mulki. ECOWAS ta ce tuni ta girke dakaru idan har ƙoƙarin diflomasiya na mayar da doka bai yi nasara ba. Wanda dai tun a baya ƙungiyar ECOWAS ɗin ta ce za ta yi amfani da ƙarfin soji akan sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum a ƙasar. Sai dai kuma har yanzu dai ƙungiyar bata aiwatar da shirin nata wanda ta ɗauka akan sojojin da suka kifar da gwamnatin Muhammadu Bazoum ɗin ba. Haka zalika dai ƙungiyar ECOWAS ɗin ita ma dai ta fara yin sanyi, a yayin da ƙasar ta Faransa bata ji daɗin hakan ba, domin Faransa ta so da tuni in dai ta ne da tuni an riga da an shiga Nijar da yaƙi domin dawo da mulkin dimokuraɗiyya a ƙasar. Sai dai shi kuma shugaban ƙasar ta Nijar, wato Abdurrahman Tchiani, a wata hira da gidan talabijin na ƙasar ya bayyana cewa suna sane da cewa Faransa ce ke tunzura ƙasashen ECOWAS saka musu takunkumi. Shugaban mulkin soja na Nijar Janar Abdurrahman Tchiani ya bayyana cewa suna sane da cewa Faransa ce ke tunzura ECOWAS take saka musu manyan takunkumai da kuma jefa ƙasar cikin wani hali. Janar Tchiani ya faɗi hakan ne a wata hira da yi da gidan talabijin na ƙasar cikin harshen Hausa, inda ya ƙara da cewa babu wani amfani da ƙasashen Najeriya ko Senegal ko Benin ko Ivory Coast Za su samu idan aka saka wa Nijar takunkumi. Shugaban Nijar Tchiani ya jaddada cewa suna sanar da cewa ta'addancin da ke faruwa a ƙasar ta Nijar kawo musu shi aka yi, kuma waɗanda suka kawo ta'addancin dai ko da kuwa sun bar ƙasar ba za su bar nufinsu a kan ƙasar ta Nijar ba. Sharrin da suka shuka mana suka ci amanar ƙasashenmu, Allah ba zai bar su ba, Allah zai saka mana, kamar yadda Tchiani ya faɗa. Faransa ce ke son cimma wata manufa. Ta ga zuwanmu zai katse mata tabbatar da wannan manufa nata. Ya kuma jaddada cewa sojojin Faransa da ke Nijar suna dab da barin ƙasar, lokaci kawai ake jira. Sojawa na bisa hanyar tafiya, da yardar Allah za su bar ƙasar Nijar, lokaci ne idan yayi za su tafi. Dangane da makomar dangantakar da ke tsakanin gwamnatin Nijar da Faransa kuwa, Shugaba Tchiani ya bayyana cewa game da mu'amala ta al'ada, duk yadda Faransa ta ga dama haka za a yi, amma batun tattalin arzikin Nijar ke da iko da arzikinta. Kamar yadda Tchiani ya faɗa, ya bayyana cewa game da mu'amala ta al'ada, duk yadda ƙasar ta Faransa ta ga dama za ta yi, amma maganar arzikin ƙasar ta Nijar to fa a barwa 'yan Nijar arzikinsu. Arzikin ƙasar Nijar na 'yan Nijar ne, muna da 'yancin kansa kuma 'yanci ba a baki ba na tabbas ne, kamar yadda Tchiani ya faɗa. Arzikin su nasu ne, kuma kazalika duk wani ɗan Nijar yana da 'yancin ya mori arzikin da ke ƙasarsa, ba wai wata ƙasa ta ringa juya masa arzikin ƙasar tasa ba. Ya bayyana cewa za su ɗauki duka wasu matakan da za su iya ɗauka domin ganin 'yan ƙasar Nijar sun amfana da arzikin da suke da shi. Ya kuma bayyana cewa 'yan ƙasar Nijar ne kaɗai za su iya yanke hukunci da kuma bayar da tabbaci kan ko nan gaba Nijar za ta iya hulɗa da ƙasar ta Faransa. Shin masu sauraro, musamman idan 'yan Nijar ne ku, shin kuna tunanin nan gaba 'yan ƙasar ta Nijar za su iya amincewa su yi hulɗa da ƙasar ta Faransa ko kuma a'a bai kamata a ce Nijar su yi hulɗa da Faransa ba ko da kuwa zuwa nan gaba? Hulɗa tsakaninmu da ƙasar Faransa dole sai mun koma wajen 'yan ƙasa mun ji menene ra'ayinsu. Lokacin murɗiya ya ƙare, komai sai 'yan ƙasa sun amince za a yi shi, kamar yadda Tchiani ya faɗa kan cewa duk wasu abubuwa dai za su ringa neman shawarar 'yan ƙasa ne, ba wai su za su ringa yin abin gaba gaɗi ba. Janar Tchiani ya mayar da martani kan yarjejeniyar da Nijar take ƙulla da Burkina Faso da Mali da Liptako Gurma, inda ya ce za su haɗa kansu domin su taimaki juna musamman ta ɓangaren tsaro da kuma wasu abubuwa da ya kamata. A cewar sa haɗin kan na talakawa ne, kuma idan talakawa suka haɗa kai za a samu tsaro, inda ya ce sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Janar Tchiani ya gode wa ƙasashen Mali da Burkina Faso sakamakon buɗe musu iyakoki bayan da Najeriya ta rufe, inda ya ce idan da ba su yi musu haka ba da yanzu ba san inda halin 'yan ƙasar ta Nijar zai kasance a ciki ba. Tabbas dai maganganun da Abdurrahman Tchiani ya yi ya ƙara ƙarfafa 'yan ƙasar ta Nijar gwiwa yayin da suka ji sun ƙara matuƙar gagarumin son Abdurrahman Tchiani, musamman ma inda komai yake danganta abin da talakawan ƙasar ta Nijar, kuma kazalika inda yake danganta akan cewa duk wasu abubuwa na ƙasar ba za su iya yin su kai tsaye ba, dole sai sun shawarci al'ummar ƙasar ta Nijar, domin lokaci yayi ba lokacin murɗiya ba, kuma kazalika lokaci yayi da 'yan Nijar za su tabbatar da cewa suna da 'yanci, kuma kazalika suna da iko da za su iya gudanar da ikonsu akan dukiyar da Allah ya hore musu, ma'ana dai akan tattalin arzikin ƙasar tasu. Tabbas dubbannin al'umma a Nijar sun nuna goyon baya, kuma kazalika sun ce cewa su fa ne har abadan abadina, babu ma wata maganar cewa nan gaba a ce za a mayar wa dimokuraɗiyya mulkin fararen hula a ƙasar ta Nijar. Kuma kazalika 'yan wasu Nijar ɗin suna ganin cewa bai ma dace a ce cewa ana tunanin ko da nan gaba za a iya dawo a ci gaba da hulɗa da ƙasar ta Faransa ba.